Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Yau zan ɗaura wa Abdulbasit aure. Shi kina da abin cewa akai a matsayinki na mahaifiyarsa? Faruk, kai da kaya duk mallakar wuya ne. Ina mai biyayya ga duk hukuncin da ka zartar, inda bai saɓi Allah subhanahu wata'ala ba. Na gode Zainab, Allah ya miki albarka. Amin tare da kai. Amma ba za ka tuntuɓi Sadiya ba, ita ma ka bata haƙƙinta? Ki manta ni ne Sadiya? Ta kowane fuska? Na tuna hakan yin labai, to Allah ya sa ɗaura mata ka raba. Murmushi yayi mai sauti har tana jiyo shi. Kana ya amsa da amin, tare da datse kiran. Kallon da Ummi ke yi mata baki buɗe yasa ta sake kwashewa da dariya tana cewa, Madam Sadi, ya dai? Kin madani mahaukaciya ko Zainab? Ba komai, rayuwa ce, wata rana sai labari. Amma ki sanar da yaya, wallahi ban amince komawa auren Sadiq ba. Da haka ya jinye ko na shiga kotu. Don ban ga ta hanyar da mai ɗauke da cuta zai zauna da mai cikakken lafiya ba. Kuma dai yau kika so matsana abin da kika fi so da ƙauna? Kin ga Zainab, ban san da zancen da ya wuce. Shin in Rima ta sanar da ni abin da ya sanya ta kashe auren, zan taɓa wannan gangancin kora ta duniya ne? Ai wallahi sai dai mu bar gidan tare. Ko yanzu lokaci bai ƙure mun ba, zan iya haɗa komai na bar su. Really, Hajiya Sadiya? Mami ta fita tana kama haɓa. Wani dariya na son zuwa mata tana dan nisa. Zainab, za mu samu matsala wallahi in har kika ci gaba da tsokana ta. Ikon Allah sai kallo. To ni menene laifina? Ko dan kawai ina son samun tabbacin da gaske ne kalaman da ke fita a bakinki. Zan tabbatar miki kuwa da gaskiyansu, saboda ba zan koma gidan yayi ba, ni ma duniya zan shiga neman Karimatu. Wallahi ba zan dawo ba sai tare da ita. Na san tana gidan alƙali ko Goggo Mero, don ba za ta iya tuƙi zuwa Billiri ba ko Kaduna. Ban za ta iya kaiwa, duba daga wanda na ji mata. Wayo ni Sadiya, na gama ganin ta kaina, wai da hannuna na kusa kashe sanyin idaniyata. Ka yafe min Habib, na tuba, wallahi na tuba, Allah ka shiga lamarina ba don halina ba. Sai ta fashe da kuka har da gunji, tana kaiwa bango duka, lamarin da ya tashi hankalin mami. Har ta ta sanin tsokanar ta. Da ƙyar ta shawo kanta ta shiru, amma ta tubure sai an sallame ta. Kuma ba ta gidan Abbi, gidanta za ta koma. Ta yi rayuwarta ita kaɗai. Haka mami ta biye mata tare da nuna mata amincewa. Sannan ta kwanta tana lamshe ido. Ganin haka sai mami ta fice zuwa wurin likita a Fujajen domin ya ba su sallama. Ba jimawa ta dawo ta zauna gefen Ummi ta yi shiru. Menene ya faru? Gaskiya duniya abin tsoro ne. Ikon Allah abin gaskatawa. Wai Maryamu na da ciwon siga. Allah ya bata lafiya. Ni yanzu ko ciwon mutuwa gare ta baya cikin damuwa na. Saboda ta nuna min kalanta da ban sani ba sai a wannan sanadin. Ni fa inda hali ko sunanta ki daina ambata a gabana. Shi sa na yanke shawarar yin nesa da ita. Kuma kada ki sake kawo mu. Tawalli dan ban da kunnen sauraron ki. Tagumin mami ki tana rikan motsin Ummi da ido. Sabon imani na sake shigarta. Abbi ya cika ƙudurinsa wasu kai 'ya'yansa gidan aurensu. Sana'i aka so mu saukewa duk da Nafisa ta fi ta kusa. Abbi ya jima tare da Sana'i a harabar gidanta. Yana yi mata tambayoyi a game da ɓatar Rima. A ƙarshe mata nasiha mai shiga jiki. Har sai da ta ji zafin da ranta ke yi ya ragu. Suka tafi suka bar ta sai tana share hawaye. Ita ma Nafisat, Abi ya mata kalar nasiha da yi wa Sanaya mai ratsa jiki. Ya dawo ganin Saifullahi ya ta masa faɗa na ɓoye labarin tun kafin bikin. Wanda nan ne Saifullahi ya gano Abi ya ɗauki memory card ɗin da ya rikodin hiransu da Sagir. Wanda ya neme shi ya rasa har yana zargin Sagir ne ya sace. Sai sama ba shi haƙuri har ya sauko. Suka isa gida cikin nutsuwa. Ya umarce su da ya haɗo masa ti kofi biyu. Suka zauna tare suka sha da dambun nama. Sannan ya shiga ɗakinsa ya kwanta tare da umartar Saifullahi shi ma ya tafi ya kwanta. Bai je ko ina ba, a nan falo ya zauna. Yana tunanin yadda lamarin ke juyawa kamar shirin fim. Bai ankara ba har bacci ya ɗauke shi. Maganar Abi ya tashe sai suka wuce masallaci. Wanda ana idar da sallah ya ce a ɗaura auren Rima da Abdulbasit. Jama'an da suka san da ta yi aure suka soma maganganu ƙasa-ƙasa. Sai ya ja liman da na'ibi tare da manya cikin maƙwabtansa gefe, ciki har da Malam Salim. Bayan ya musu sallama sun amsa sai soma magana da cewa Karimatu a da take matar Sagir, amma yanzu sun rabu kuma bai ɗora mata idda ba, domin shi da kansa ya tabbatar da hakan, tare da bata umarni idan ta sami miji ta yi aure. Kun ga kenan ko da ran da ya sake ta ne musulunci ya bata dama ta ɗaura aure, don babu maganar yin idda cikinsa. Haka musulunci ya hana zaman auren mai lafiya da kuma mara lafiya.
To abin da ya faru kenan a Karimatu da Sagir, da fatan kun fahimce ni. Eh, amma Alhaji Faruk, me yasa sai 'ya'yanka zaka na ba aurenta? A tunanina ya kamata ka bata damar ta ta kawo mijin da ranta ke so. Kada shi ma a yi a zo ana cin rashin daɗi. Liman, na san waye Abdulbasit, shi ne daban ne, shi ne zai riƙe maraicin Karimatu, ko da ba na raye. Da haka ka zama waliyinsa, ni kuma na zama na Karimatu. Ku shaida ɗaurin auren da nake da tabbacin mutuwarsa sai bayan numfashin da ya ɗaya daga cikinsu. Shi kenan, Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Amin liman. Daga haka suka taru aka ɗaura auren da ya tara mutane fiye da tunani. Saboda kafin a ɗaura na'ibi ya yi shela, aka jira zuwa mintoci 30. Aika mutane suka taru, masha Allah. Sai da wanda ba su ji bayanin Abi ba sun tafi da cike da mamakin yadda aka ɗaura aure kan aure. Lamarin da ya soma yawo a unguwar. Har sai da liman ya yanke bayanin dalilin da ya sanya hakan ya faru. Hakan kuwa aka yi da an yi da sallar la'asar, Abi da kansa ya bayani. Kamar yadda ya yi wa su liman. Jama'a suka cika da mamakin waftar Sagir tare da yi wa Abdulbasit fatan alkhairi. Saifullahi ne tsaye a kicin tare da su twins inda ke dafa ruwan Lipton saboda bai iya komai ba na girki sai dafa ruwa. Abi ya shigo ganin yadda ke ta rufe hannu ya sanya dariya ta cewa kashe gas ɗin, ga abincin Zainab ta aiko mana da shi, sai yan biyu su daina mana kukan cikin suna ciwo. Dariya suka ƙirƙire da shi suka yi waje da gudu suka haye saman dining. Sai da suka cika cikin su sannan suka sama ba Abi labarin duk da ya faru akan idon su. Ya tsaya can yana kallon su sai kuma ya mai da kan Saifullahi yana cewa Abdulbasit ya ce mun kalmar agola kaɗai da Sadiya ta gaya wa Karimatu da watsi da lamarin da Maryamu ta yi ya janyo ta har gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har kisan kai Sadiya ta so yi min a gida duk saboda mara albarkacin Sagir. Saifullahi, ka shaida ba zan taɓa yafe wasu. Kada ka yi wannan kuskuren Abbi. Abin da ya faru fa ya gama faruwa. Yanzu haƙuri da bin lamarin da addu'a kawai ya rage. Don Allah idan ka ciza sai ka hora. Kada ka zama irin Ummi mana. Ku taru ku ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Yanzu idan ka ce baka yafe wa Sagir ba tamkar ka tsine masa ne. Haka rashin yake yafe wa Ummi. Ita ma ka yi mata baki kenan tunda kai uba ne a gare ta kuma zuciyarta na matakin dab da bugawa. Tabbas idan ta ji wannan kalami zama makokin ta zami wanda hakan zai sanya Rima a damuwar da ya zarta wanda take ciki. Don Allah Abi, ka duba zantuka na, ka yafe wa kowa har Sagir saboda shi ɗin ƙaddarar mu ne. Shiru Abi yayi yana shafa kansu twins da suke ta share hawaye tunawa da yadda Rima ta bar su. Zuwa can ya kalli Saifullahi yana cewa kai ne Abdulbasit na biyu, na yadda renansa ne kai Saifullahi. Allah ya maka albarka, Allah ya ba mahaifiyarka gidan aljanna maɗaukakiya. Amin Abi, godiya nake. Ku tashi mu je asibiti na duba jikin kowa domin na dawo tunanin fushi ba nawa ba ne. Addu'ar bayyana iyalin Abdulbasit shine abin da zan sanya wa gaba ba shi man banza ba. Tabbas haka ne Abi. Saifullahi ya furta cikin farin ciki sannan ɗaukar shawararsa da Abi yayi. Suna kan hanyar Abi ya dubi Saifullahi yana cewa bincike na yi maka a ɗaki na sami memory. Na jefa bayan wayata ban duba shi ba sai da Zainab ke min bayanin ciwon Sadiya. Haka nan na kasa sukuni sai hankali na ya dawo kan memory. Na ɗauko na saka a waya a wata wayar na sama bincike sai na ci karo da hirar ku. Wallahi na razana iya razana. Daraja addu'a ya sanya na iya isowa gida cikin hankali na. Wai Sagir da na haifa da cikina ne yake aikata saɓon Allah a gidana babu ɗigon imani. Allah ka yafe min na haihuwarsa da na yi. Sai ya ja numfashi yana share hawaye. Juya Saifullahi ya yi ga hankalin suna kan game da suke bugawa a wayar Abbi. Sai ya ƙasa da murya ya ce, ka daina yi masa kuka domin guba ne a gare sa. Don Allah Abbi ka share kada ciwon ka ya motsa mu shiga uku. Ba zai motsa ba Saifullahi, domin inda zai motsa da tun a Dubai ya kada ni. To alhamdulillah, amma ka daina tuna zancen a bar shi a ya wuce har abada. Ba zan iya ba Saifullahi, sai dai ina addu'ar Allah ya sa bai wa 'yar mutane ciki ba ko ya ɗebo cutar zamani. In dai ya yi Sagir ne bai da lafiya. Na ji mami na kuka tana sanar da mama. Mama Bilki wai yana da ciwon HIV ya kusa mutuwa. Salati Abi ya zabga yana kallon Saifullahi da yake kallon sa. Sai addu'a yake ja. Saifullah, menene gaskiyar maganar nan? Abi, shine dalilin da Rima take yarda da ya kusance ta har lamarin ya kai su ga rabuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kawo mana mafita. Abi ya ambata yana fashewa da kuka domin lamarin ya zarce tunaninsa. Kuka su suka soma, Hussein na cewa Kuma Abbi har da shege zai zo gidanmu, duk na ji mami na magana cikin kuka. Tana cewa zuciyarta na ciwo saboda abubuwan da ya Sagir ya aikata, har da son kashe rayuwar Anti Rima. Baki ɗaya shine ma tace ba za ta yafe masa ba duniya da lahira. Hussein, ka sake magana sai na fasa maka baki. Shin ba ga Hassan ya yi shiru ba ne? To na yi shiru ya yi Saifullahi. Haka nake son gani. Ya furta yana watsa masa harara. Abi da kulle idanuwansa ruwan hawaye wani na korar wani. Sai share masa Saifullahi ke shi ma yana goge nasa. Har suka isa asibitin, hawayen Abi bai tsaya ba. Da yadda Saifullahi ya so ya zauna ya sami nutsuwa yake. Haka nan suka fito yana goge fuska. Idanuwansa sun kaɗa jajin. Shi yasa Saifullahi ya masa dabara ya kai su wurin likita. Ya kulle ƙofa ba tare da neman izinin Abi ba. Ya ba wa likita umarnin da ya ba shi kulawa da damuwar zai sauƙi gare shi. Ya auna shi tabbatar da jininsa ya hau, hutu yake buƙata. Ya masa allura ya kwanta a gadon da ke duba marasa lafiya. Sai da suka tabbatar da Abi ya suma bacci, sannan likita ya dubi Saifullahi ya ce, "Kuna cikin matsala yallaɓai, manya ba lafiya irin haka, shin wai me ke faruwa?" Lamarin family ne likita. Kaɗai kare ka dai taya mu da addu'a, Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa. To Allah ya kawo mafita. Amin. Yawwa, ga takardar maganin Hajiya Maryama. A siyo mata domin ita har da diabetes take da shi. A bincikenmu da aka sallamanta zai iya kaiwa nan da jibi ko sama. Sai Hajiya Sadiya yanzu zan sallame ta. Bisa matsawan Sanata Zainab, saboda ita ma ya kamata mu riƙe ta zuwa gobe da yamma. Amma ta hannun sallaman take so, tana da likita a gida. Oke, ba damuwa, za ta samu kulawa. Yanzu bari in je in siyo maganin momi na dawo. Oke, ba ka da damuwa. Pharmacy na da ka fita compound. Okay, thank you, Dr. Nasir. You are welcome, Barrister Saifullahi. Saifullahi ya fita cike da tunanin Mami. A take kuma ya ji aminta da tafiya da ita gidansa kafin Rima ta bayyana, ta dawo ɗakinta. Duk da yana jin Abbi zai jinye kalamansa duba da yadda ya sanyi. Abdulbasit ya iso dukkan junction cikin amincin Allah. Ya haɗu da mutumin wanda mai sai da furut ne a gefen titi. Don a gefensa ta tsaya kafin ta nufi cikin gari. Ya masa bayani ya ga ta koma hannun komawa garin Abuja. Daga nan bai sake sanin inda ta nufa ba. Hankalinsa ya tashi jin ciwon da ya bashi labarin ya gani a hannunta yana zubar jini. Alkari ya yi masa ya tsallaka cikin garin Dukku. Ya shiga tashar mota yana nuna hotonta ko zai yi dace da wanda ya ganta. Har ƙarfe 2 ta yi masa a garin yana yawon nuna hotonta a wayarsa, amma bai yi dace da wanda ya ga ko mai kama da ita ba. Sallah ya shiga Harris Hotel, ya kama ɗaki ya oda kofi da kek ya sha saboda kau da yunwa da ke shirin yi masa illa. Ba jimawa bacci ya ɗauke shi ba tare da ya shirya ba. Sai dab da magariba ya tashi ya watsa ruwa, ya fito ya siyo kaya a wani supermarket, ya canza na jikinsa. Sai da ya sallaci isha'i sannan ya basiki ya ɗauki hanyar Kaduna cike da jin kuzari na bacin da ya sa su yayi. Tukinsa yake hankali kwance, bakinsa na ambaton sunan Allah al'alimu domin samun kariya daga tsari. Ƙarfe 10 da mintoci ya shigo garin Kaduna, direct gidan Abba Alƙali ya nufa da ke unguwar Rimi GRA, cike da fatan samun abin da ya kawo sa. Yana yin horn, aka buɗe masa gate kamar dama ana jiransa ne, har ya gyara fakin bai daina mamakin lamarin ba. Yana fitowa ya hangi Abba Alƙali tare da babban yaronsa Faisal zaune a wata rumfa. Wurin na ɗauke da haske tamkar rana. Miƙewar da suka suna kallon sa ya bashi tabbacin da wanda suke jira isowarsa gare su. Ya samu tabbacin hasashensa inda Faisal ya ce, "Likita, kai ne cikin daren nan? Ai tunaninmu marajin magana nan ne ya iso, wato Fahad. San bai tsaron hanyar nan da ta gama lalacewa da barayi. Haka yake biyo ta komai dare. An ce ya riƙa biyo jirgi, amma san abin duniyarsa ya hana masa. Ya fike da motsa jiki yake yi. To sarkin ƙorafi, ga can ya iso, sai a kunnuwan musu huta." Abba ya furta yana janyo hannun Abdulbasit. Murmushi Faisal yana miƙa Abdul hannu suka gaisa. Sannan ya duka har ƙasa ya gaida Abba Alƙali. Ya amsa cike da walwala. A daidai lokacin Fahad ya iso da ihun murna ya rungume Faisal yana cewa, "Afuwan babban yaya, zan canza na koma tsuntsu ina hawa jirgi ko na huta da ƙorafin yau da kullum da baka gajiya da shi." Duka ya sauke masa suka sanya dariya tare da ƙara rungumar juna cike da ƙauna. Sai Abdulbasit ya ji dama shi da Sadiq haka suke. Wani abu ne ya tsarga masa yana hasko inda Rima namiji ne tabbas za su rayu fiye da su Fahad wurin nuna wa juna ƙauna mara albas.
Hi Dr. AB, idan ka kenan? If I can remember, rabona da ganin ka tun sanda ka kawo matsiyociyar ƙanwarka hutu. Ta kammala JSS. Dan kawai mamu ta yi mata faɗa ta yi ta cinyar ihu kamar bebin goye. Ta tashi hankalin kowa. Dole aka saka na raka ta gidan gwaggon Yaro. Ta yi hutun a can. Ban jin kuma ta sake zuwa gidan nan ba ko da da yini. Gaskiya baka da mantuwa, Malam Fahad. Amma ni ina zuwa lokaci bayan lokaci. Haduwa ce dai ba ma yi saboda yanayin aikinka. Haka ne kam, ina jin labarin a wurin Boss Faisal. Duka Faisal ya sake kawo masa, ya riƙe hannun suka sanya dariya. Ok, ku zo mu shiga ciki domin ina kula biya wa sarkin maganan nan, za mu iya kwana bakinsa bai gaji ba. Abi ya furta yana yin gaba. Da gudu Fahad ya ci masa, ya riƙe hannunsa yana yi masa raɗa cike da sakewa. Girgiza kai Abdul yayi yana tuno Abi mai ba su damar sakewa da shi domin har yau bai da abokin shawara kamar iyalinsa. Sun sami Momi na dakon shigowarsu. Ana Abdulbasit da sake shiga kiwo kulawar mahaifiya. Gani yadda Fahad suka rungume Momi tana ta shafa kansu cikin farin ciki. Gaisar da ita yayi wani sai lokacin ta lura da shi. Baka sake da ke fuskanta ne ya ɗauki. Ta amsa kamar mai ciwon baki. Wanda ya sanya abban mata harara tare da jan hannunsa yana falinsa. Yana ba wa budurwar da ke zaune na kallo tare da ƙaninta biyu masa umarni da, "Hafsat, maza ki haɗo wa Abdulbasit abinci, sai ki kawo min black tea da farfesun da na ce ki yi min." Kafin ta amsa sun shige falon. Wannan kuma mene ya zo da daddare? Mami ta fita tana rufe bayansu da harara. Mommy ho, I don't like of this da kina yi wa mutane in dai ba naki ne suka zo ba. Shi yasa nake jima ban zo gidan nan ba. Fadi ya ambata cike da fushi. Dan kafin ta samu damar kare kanta ya janye jikinsa ya rufa su Abba baya. Ta buɗe baki cike da mamaki. Ta sauke dubanta kan Faisal. Ya taɓe baki cike da rashin damuwa. Ya zauna a kushi yana canza channel. Tsaki ta ja mai sauti ta nufi matattakalar bene tana cewa, "Duk zan iya da ku wallahi. Dakta, me ki tafi da kai?" Duk da bai kamata uba yi wa ɗansa tambayar dalilin ne ya zo gare sa ba. Yadda dariya Abdulbasi yana jin faɗuwar gaba na daban na kawo masa ziyara tun da ya gama fahimtar Rima ba ta iso gidan ba. Kana tare da damuwa Abdul, shin menene ita? Ya muskuta zai yi magana, Fahad ya shigo. Sai zuwa masa ido yana kallon kamanninsa da Rima. Lalle ita mace ce kuma ta fi sa hasken fata da manyan idanu. Sorry dakta da abin da mami ta maka. Ya furta kai tsaye. Kai, ni ban ga komai ba, kawai ka manta. Na gode, Abba, yunwa fa so da ita. Zauna yanzu Hafsa za ta kawo abinci. Zama ya kusa da Abba yana yin balance gami da lumshe ido. Sai Abdulbasit ya saki murmushi mai sauti. Ya kalle su idanun waje ya girgiza kai yana latsa wayarsa. Ina amarya Rima Ummi? Ya cilo masa tambayar. Da sauri ya kalle sa ya kafa sa da idanu. Sai ya rikice mai da kan wayarsa yana amsawa da, "Tana lafiya lau. Na so halartar bikinta sai tafiya ya kama ni. Amma ka sanar da ita zan zo har gida na ci girkin amare. Da fatan ta iya mai ɗanɗano. Fiye da zatonka za ka samu inda ‘yata ce." Abba ya amshe cikin bashi tabbaci. Gande ya kori ji Abba, zan je in gani da idanuwa na. Sai ka zo Malam Fahad. Abdulbasir ya amsa yana jin gundura da zaman gidan. Yana shirin miƙewa Hafsat ta shigo da sallama. Ya waiga da sauri domin muryar mai ji sak. Sai ya samu kansa da tsira mata idanu har ta iso. Ta jera kayan bai daina kallon ta ba saboda yadda take canza masa zuwa Rima. Ya dai dakta? Abba ya furta yana ɗan wani lamari da ya zo kansa a lokacin. Ɗan gyara zama yi cike da cin kunya yadda ya kama sai na ƙare wa ɗiyarsa kallon. Hafsat, bai ta ga baƙo wanda bai ta gaisa da shi ba? Ai Abba, ko ni bata kalla da daraja ba, balle baƙo. Ina ganin aure take so ka yi mata. Ko ma wuta da baƙin halin nan nata da mami ba ta gani. Wai haka kike so Hafsa? A Abba, ni su nake son koma an kusa zo ma isa. Soma isa. Gashi final year nake, wallahi na yi maka alƙawari. Ba zan kula kowa ba, kuma na rabu da Haris har abada. Saboda farin cikin ka shine sama da nawa. Allah ya miki albarka, insha Allah gobe da kaina zan mai da ke Mina. Amma ki sani idan na samu labarin dan na fawon nan ya zo wurinki, wallahi kin gama karatun nan. Sai dake a ɗakin mijinki da na miki. Na amince Abbana, zan baka mamaki wallahi yadda kake so. Na kasance haka zan zama. Very good. Zuba mana abinci kuma ki gaida Abdulbasit, ko baki gane shi ba ne? Na gane shi, kawai ya fiye tsare gira ne shi yasa ban kula shi ba. To ni da nake fara'a me hana ki kula ni?
Ba gwana da kai na faɗa maka tun da ka fiye ruwa. Ba mai cin kuɗin ka sai wannan tsitan yarinya mai kama da wadanni wacce in ban da manyan idanu ban ga abin burgewa a tare da ita ba. Me Abba sai in ba dariya ba? Hafta da Abdulbasit sai da haƙoransa suka fito waje. Yana sake hasko halinta da yake kamanceceniya da Narima. Fahad kuwa zabura zai duke ta, ta fice da gudu tana dariya. Zai bi ta Abba ya riƙe shi yana cewa, Malam Fahad, ya sa ka samu doguwar mata mana ko ka huta da wannan gwarin da Hafsat ke yi maka. Ka rabu da 'yan rainin wayo. Raina ta yi kamar ta samu sakonta, amma na san matsalar ta kuɗi ne, zan tura mata na huta. Ko kai fa, gara ta ka canza ka soma kyauta, saboda hanya ce na samun rahama. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum. Masu sauraro.